Tsofaffin ministocin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun fice daga jam'iyyar APC zuwa ADC. Jaridar yau ranar Asabar ta Telegraph ta tabbatar da cewa da yawa daga cikin tsofaffin 'yan majalisar tsofaffin ministoci na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun fice daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) da ba a santa ba sosai. Mafi yawan mambobin majalisar ministocin gwamnatin da ta shuɗe ta Muhammadu Buhari sun yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa ADC, kuma hakan gaskiya ne, wani mai taimakawa wani tsohon minista ya shaidawa wakilinmu a wata tattaunawa ta wayar tarho jiya, inji jaridar. Baya ga tsofaffin 'yan majalisar ministocin, wasu 'ya'yan jam'iyyar CPC, wadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi nasara a kansu ba kafin shekarar 2015, an ce suna cikin waɗanda ke goyon bayan matakin. Majiyar, wadda ta nemi a sakaye sunanta, ta ce wataƙila matakin bai rasa nasaba da abin da wasu masu baƙin ciki suke kallo a matsayin wani yunƙuri da jami'an gwamnati mai ci ke yi da gangan na nuna gwamnatin da ta shuɗe a cikin mummunan yanayi. Waɗanda a gwamnatin da ta gabata ba su ji daɗin yadda gwamnati mai ci ke mu'amala da su da kuma mulkin da suke yi a cikinta ba. Sun kuma fusata cewa da yawa daga cikinsu sun zama abin dubawa da gwamnati mai ci, inji majiyar. Da aka tambayi majiyar ko waye wannan jagoran tafiyar, ta ce, "Zan iya gaya muku cewa da yawa daga cikin tsofaffin jami'an da abin ya shafa sun yanke shawarar cewa tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati Abubakar Malami ya jagorance su." Ya ƙara da cewa a baya gwamnati da jam'iyyar APC sun yi ƙoƙarin ganin an sasanta su, amma irin wannan ƙoƙarin ya samu cikas. "Ina sane da cewa gwamnati ta yi musu zagon ƙasa a baya, amma da yawa daga cikinsu ba sa son yin shiru, inda suka zaɓi bayyana burinsu a wani dandali." Majiyar ta ci gaba da cewa, "Ina tsammanin babbar matsalar ita ce, da yawa daga cikin alƙawuran da gwamnati ta yi musu ba ta cika ba," inji jaridar. Majiyar ta ƙara da cewa rashin jajircewar waɗannan abubuwan ne ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa jakadu zuwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da nufin lallashin su da ba su goyon bayansu domin samun wata matsaya ta ci gaba. An ce wani fitaccen basaraken gargajiya a yankin kudu maso yamma ya gana da Buhari a gidansa na Daura domin ya taimaka ya kira abokanansa tsofaffin ministocin da su yi haƙuri. Wata majiya da ta ƙara cewa ba ta da tabbacin alƙawarin da Buhari ya yi masa, wato shi jakadan da Tinubu ya aiko ne. "Amma na san cewa jirgin ya yi kaɗan don cimma nasarar da ake buƙata," inji jaridar. Wata majiya a cikin jam'iyyar Social Democratic Party (SDP) ta shaidawa wakilin jaridar cewa jam'iyyar ADC na cikin gamayyar jam'iyyun da ke tattauna haɗakar jam'iyyu a Mega Party. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbin, Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani maye na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.